صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم. حين بدا نبراس الأمة ليضيء دهاليز الظلمة، بالخير أتانا والبشرى يخرجنا من زيف العتمة. صلى الله عليه وسلم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu nake muku sallama ta musulunci a wannan tasha mai albarka Afirka TV3. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A wannan shiri namu mai albarka bi idnillahi ta'ala Nabiyur Rahma, mun ɗauki yanda Allah ya siffata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da tausayi a cikin ayoyi guda uku: ayan suratu Al-Anbiya, ayan suratu Ali Imran, aya ta suratu Tauba a can ƙarshe. To har yanzu dai muna nan cikin suratu Tauba, za mu je ƙaulullahi ta'ala: wa minhumul ladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun qul udhunu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatun lilladhina amanu minkum والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. To lalle wannan ayan ita ma tana siffata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da tausayi. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa minhum, wa minhum, daga cikin munafukai, wa minal munafiqina qaumun kenan, daga cikin munafukai akwai su jama'a. Wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, a cikin su munafukai akwai wanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta hanyar maganganunsu. Suna cewa yaquluna huwa udhun, ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana jin duk abin da aka gaya mai kuma ya gazgata. To sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ƙul, ka ce musu ya Rasulallah, udhunu khairin lakum, ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana sauraron abin da yake alkhairi ne gare ku, amma kuma baya sauraron abin da yake na sharri ne. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam kullun yana ɓangaren alkhairi alkhairi. To sai Allah ce yu'minu billahi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallama wa Allah mai girma ɗaukaka, ya imani da Allah. Sannan wa yu'minu lil mu'minina. Mu duba anan, yu'minu sai ce billahi, sai aka kawo shi da ba anan. Sannan kuma na mu'mina sai ce wa yu'minu lil mu'minina. Mana imani anan na lil mu'minina yani yusaddiqul mu'minin. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance mai gazgata mu'minai ne. Amma can yu'minu billahi ya kasance yana imani da Allah, yana sallama wa al'amarin Allah mai girma ɗaukaka. To sai Allah mai girma ɗaukaka yake cewa wa rahmatul lillazina amanu minkum, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance mai tausayi ne ga wanda suke da imani cikinku. Ya garanta musu Allah ya ce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su karɓa su samu babbar rahma cikin gidan aljannar Allah bi idnillahi ta'ala. Wa rahmatun lillazina amanu minkum. To sai Allah ce wallazina yu'zuna Rasulallah, amma duk wanda suke cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, nan sai Allah ya bar shi a buɗe, wallazina yu'zuna Rasulallah, Cikin munafukai, wallazina yu'zuna Rasulallah cikin kafirai, wallazina yu'zuna Rasulallah cikin munafukai, wallazina yu'zuna Rasulallah cikin mustashriqin, wallazina yu'zuna Rasulallah cikin mulhidin. Da duk wanda zai cutar, imma ta hanyar harshen shi ne, ko ta hanyar hannu, ko ta hanyar rubuce-rubuce, wallazina yu'zuna Rasulallahi lahum azabun alim. Duk wanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi sallama suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Mahallu shahid a cikin wannan aya, Allah mai girma ɗaukaka yake cewa qul udhunu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina, sai ce wa rahmatun lillazina amanu minkum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance rahma ne ga wanda suke masu imani a cikinku. Da wannan kenan lalle a cikin ayoyin muka duba, Allah yana ta siffata imani, imani, masu imani su ne suke samun rahmar Allah ta dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma zayyinna bi zinatil iman, Allahumma zayyinna bi zinatil iman waja'alna hudatan muhtadin. Da wannan a cikin wannan ayin za mu samu fa'idoji guda biyu. Allah mai girma ɗaukaka ya keɓance Rahman a wannan aya, ya ce wa rahmatun lillazina amanu minkum. Wannan fa'ida ta farko kenan, khassal mu'minina fi qawlihi wa rahmatun lillazina amanu minkum. Amma duk da cewa rahmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da ya zo mana a ayan suratul anbiya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To a nan menene hikima a cewa rahmatun lillazina amanu minkum? Suke cewa a nan li'anna ma hasala lahum bil imani bisababin rasuli sallallahu alaihi sallama lam yahsul li ghairihim. Domin su mu'mine Rahman da suka samu ta dalilin manzon Allah sallallahu alaihi sallama, wanda ba su da imani ba su samu irin haka ba. Kuma an ambata su su kaɗai ne wa rahmatul lillazina amanu minkum, dan ya nuna mana cewa lalle lalle an keɓance su. Da wannan sai zama a nan kenan, a can Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To a alamin din suwa suka fi samun rahmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka fi samun tausayawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan sai Allah ya keɓance muminai, sai Allah yake cewa wa rahmatul lillazina amanu minkum. Anan sai zama an ambata khas ba'da zikril am. To wannan sai ya nuna maziyatihim, muminan lallai sun keɓanta da babban abin da Allah mai girma ɗaukaka ya keɓance su da shi. Misalin wannan, hafizu ala salawati, sai la ce was-salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. An ambata salloli gaba ɗaya, sai aka ce da sallah mafificiya. Misali na biyu, tanazzalul mala'ikatu, sai ce war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. An ambata mala'iku gaba ɗaya, sai aka ware mala'ika Jibril. To a nan shi ma Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Anan kuma sai Allah ya keɓance wa rahmatun lil ladina amanu minkum. Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Fa'ida ta biyu a wannan aya da Allah mai girma ɗaukaka ya ce mana wa rahmatun lillazina amanu minkum, sai yake nuna mana cewa lallai wanda suke cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bil qawli aw bil fi'li yunafil iman, wannan yana nuna cewa ba su da imani ke, domin sakamakon rashin cutarwa bi iznillahi ta'ala suke samun rahmar Allah. To sannan sakamakon cutarwa kuma Allah mai girma ɗaukaka ce lahum azabun alim. Da wannan Allah mai girma ɗaukaka yayi ahir a cikin suratul Ahzab ya ce innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Lalle wanda suke cutar da Allah, lalle wanda suke cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
To sakamakonsu na farko, la'anahumullahu fid dunya, Allah ya tsine musu a nan duniya. Mana tsinuwa shine an kore su daga rahma ke. La'anahumullahu fid dunya wal akhirah, sannan an kore su daga rahma a gobe kiyama. Sannan wa'adda lahum azaban muhina, Allah ya tanada musu azaba ta wulaƙanci ta dalilin cutar da Allah da suke da harsunansu ko kuma cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ayyukansu. To sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce, wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Kuma lalle wanda suke cutar da muminai, kaga yanzu an ambata Allah, innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu, sai kuma ya zo ya jona da wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minat, lalle suke cutar da muminai mazansu da matansu, bi ghairi maktasabu, ba tare da mumini yayi baka cutar da shi. To Allah yake cewa ba tare da ita ta yi baka cutar da ita. To Allah ce faqad ihtamalu buhtanan, lalle mutum yayi aika aika, yayi babban laifi, yayi buhtan, ya labto labceciyar ƙarya, wa isman mubina, da kuma zunubi wanda yake bayyananne. Wannan aya ita ma tana sake tabbatar mana da tausayin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da wannan a taƙaice kenan jama'a mun gane mun samu ayoyi huɗu da suke tabbatar mana da tausayin manzan Allah sallallahu alaihi sallama. Aya ta farko da muka fara da ita, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sai muka je muka hada ta da suratu Ali Imran, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Sannan kuma muka zo muka hada ta da ayan ƙarshe na suratu At-Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufur rahim. Sai muka dawo cikin suratu Tauba din, wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun qul udhunu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatun lil ladhina amanu minkum walladhina yu'dhuna Rasulallahi lahum azabun alim. Wannan ayoyi guda huɗu kenan da suke siffata tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na nabiyyur rahma. Allah mai girma ɗaukaka muke roƙo ya datar da mu duniyar mu da lahirar mu. Wa jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم. حين بدا نبراس الأمة ليضيء دهاليز الظلمة، بالخير أتانا والبشرى يخرجنا من زيف العتمة. صلى الله عليه وسلم.